Tabbas wannan shine gaskiyan Hausawa da suke cewa abin mamaki baya ƙarewa, kullum ƙara yawa yake yi. Ministan harkokin wajen Jamus kenan, Annalena Baerbock, ta miƙa gumaka da sassaƙe guda 20 ga gwamnatin Najeriya wannan aka sace su a ƙarni na 19. Ministan yaɗa labarai da kuma abubuwan sassan ƙasashen waje, inda a wani ƙarnin aka gudanar da wani gagarumin biki da aka yi a Abuja, babban birnin ƙasar kenan, a dawo da waɗannan gumaka da aka gudanar da sace su a wancan ƙarni na 19 kenan. Waɗannan gumaka, gumaka ne irin na tagulla wanda a babban birnin Benin kenan, bayan da aka cimma wata yarjejeniya ta farko a shekarun nan da suka gabata, da cewa ta mayar da waɗannan muhimman sassaƙe-sassaƙe fiye da guda 1,000, kuma ta amince a inda ta dawo da waɗannan sassaƙe-sassaƙen gumaka sama da guda 1,000 mallakan ainihin wannan ƙasa. A watan Yuni ne Najeriya ta ce wannan ne karo na farko a wata ƙasar, wato da wata ƙasar Turai ta shiga irin wannan yarjejeniya. Mrs. Baerbock ta dawo da waɗannan abubuwa ne a hakan wani bikin a yau Talata da aka gudanar da shi a ƙarƙashin wannan ƙasa, wato ƙasa ta Najeriya kenan. Ta ƙara da cewa ta samu wannan dama ne don ta sami wani gyara da za ta samu ta gyara wasu kurakuranta da ta yi a baya, domin ta samu ta cimma abubuwan da aka rasa ko kuma waɗansu abubuwa da aka kuskuren samun su a waɗancan wasu shekaru. Ina sanar da dukkanin ɗaukakin mutanen Najeriya baki ɗaya da cewa a yau ne ranar farko da wata ƙasa ta shiga irin wannan hali ko kuma ta wuma da wata ƙasa Najeriya wasu irin abubuwansu da aka sace a wasu shekaru da suka shuɗe mai ɗimbin tarihi. Wannan shirya Kano na farko wanda wata ƙasa ta sace wani abu muhimmi ta kuma dawo da shi da kanta a wannan ƙasa Najeriya kenan, bayan da aka cimma wata yarjejeniya da sakamakon babban taro da suka gudanar a nan babban birnin tarayya, wato Abuja kenan. A bayan nan ana samun ƙaruwa da kuma kiraye-kirayen ƙasashen Turai su mayar da kayayyakin Afirka da suka sace makare a ɗakunan tarihinsu. Don haka wannan babban abin ƙalubale ne ga sauran ƙasashen Turawa waɗanda suke ganin tabbas sun ɗauki wasu kayayyaki da ba nasu ba daga wannan ƙasa, wato Najeriya. Don haka shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yake umurtar su duk wata ƙasa da ta san cewa ta ɗauki wani abu wanda ba nata ba, wato daga nan ƙasa Najeriya, ta yi gaggawan maido da shi kafin hankalinsu ya koma kan abubuwan, don za su dawo da shi ko da ba su shirya ba kuwa. Don haka shugaban ƙasan ya ci gaba da yin kira a yayin tattaunawarsu da shugabannin ƙasar Jamus waɗanda suka dawo da waɗannan gumaka ƙasa Najeriya. Waɗannan gumaka dai an dawo da su ƙasa Najeriya ne, adadinsu ya kai kimanin guda 1,000 da wasu sassaƙe-sassaƙe masu mahimmancin gaske waɗanda aka sace su tun a ƙarni na 19. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan tarihi wanda ƙasa Najeriya ta cimma a yau. Domin kuwa wannan shine karo na farko da aka taɓa sace abu aka dawo da shi ba tare da mai shi ya gansu ko kuma ya yi tuhuma akan a dawo masa da waɗannan kaya ba. Wannan cewan shugaban ƙasar Najeriya ya zama abin wani tarihi ko kuma abin.